G-Fresh na shan zagi kan nuna gashin matar shi a duniya. Nafisa ta ragargaji Sadiya Haruna kan kama Alfa. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Kano State Material fa ya shiga bakin duniya, domin ko a halin yanzu ana can ana ta zagin sa kan nuna gashin matarsa da ya yi wa duniya. G-Fresh dai an ga wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, sun je wani shagon salon a Abuja inda aka yi wa matarsa wankin kai da kuma kitso. To sai dai bayan an gama wannan wankin kai da kitso din ne fa G-Fresh ya ɗauko kyamara inda ya kafa wa matar tasa a ɗakin da ake musu wannan gyaran jiki. Inda daga nan ne fa G-Fresh fa ya ɗauki gashin matar tasa daga sama har ƙasa, inda ya zo shi kuma ya wallafa a shafukan sada zumunta domin kawai ya samu viewers da likes. Wanda daga bisani ne fa ake ta zagin sa kan cewa bai kamata a ce na bayyana siffar matar tasa duniya na gani ba, wanda hakan ya saba addini da al'ada. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ba dai matata ba, ai ni matata har abada ba za a taɓa irin wannan hayya hayyan da ita ba. Ai ni matata daga nan zuwa shekara 864 matata tana nan daren fa, don matata ko bayan ranta za ta ci gaba da murmushi ne a rayuwarta. Yauwa, saboda haka kun ga kitson da aka yi wa matata ko? To masu mana fatan alkhairi su mana fatan alkhairi, masu kuma mana fatan tsiya, kutumar ubanku, kutumar ubanku, kutumar ubanku, masu mana fatan tsiya. Wannan nuna ki ta baya. Yauwa, to kun ga wannan kitson da aka mata a nan ne garin Abuja, a Asokoro, unguwar
Grace Maf Mall, Nav Valley Estate, Abuja.
Hayya hayya.
Abuja.
In ba ku gane ba ku ce hayya hayya. Kun ga eh mana, ita ma a bata nata, ita ma a bata nata. Kai, ya ake ba wa mata ta farin ruwa babu eh, okay. A haɗa mata ko in baki a baki ne? In baki a baki ne? A nan garin Abuja muna ta karɓa, ana ta ba mu kyaututtuka. Ku kuma a can Kano kuna can daga magana gidan yari, sai maganar hayya hayya 'yan sanda, sai maganar ha an kai waye kotu. So mu muna nan a nan. So kun ga wannan salon din? Kun ga amarya ko? Kun ga amarya ko? Amarya dan murmusa.
Ina masu amosani, that's dandruff.
Masu ballakakken gashi.
Yawwa, to duk we got you covered.
Nan unguwar Asokoro ko, mommy?
Na Valley Estate a
To, na Valley Estate, Asokoro.
A Grace Mall, muna suite 15 a Na Valley Estate, just by second gate. Daga kana zuwa kana ganin Grace Mall, to gurin shagon mu take. Mu a nan we grow your hair for you. Ke ina masu cinyanyen gashi ko yaranka suna nan back.
Ki ƙara nuno gashin nan.
Yawwa, kun gani ana masu treatment. We have various kind of treatment da muke da shi. Muna da Ayurvedic treatment.
Inye?
Wannan shine ake wa uwar gida. Sannan muna da kuma dandruff treatment. We have moisture treatment. Duk wannan duka muna yi wa gashi ne. Muna growing gashin ka duk yadda yake. Sophie's Beauty Salon can just take care of that.
Mun ƙara faɗan wannan din.
Muna Grace Moff Mall. Daga kana shiga na Valley Estate akwai second gate din shi. To Grace Moff Mall tana nan gefen second gate ɗin nan. Kana zuwa dab zaka zo suite 15.
Ni kun ga ni tsabagen ladabi ma ko silifa babu a kafata, kun gani ko? Saboda ina wa ladabi wa uwaye na ni. Kun gane? Ina wa ladabi wa uwaye na wa Fulani iyaye sa namba a ƙasa. Duk wani wanda bai gane ba wani information din sanin shagon nan, ana masu sanko da masu karyayyen gashi. Kamar yadda ta faɗa, profession ɗin shagon nan shine masu sanko, masu profession ɗin gashi. Although ni kun ga amaryata ana nan ana caccakura ta, ana yin dafa duka da ita, ana ta dafa duka da ita. So zan fita waje, zan je nuna muku yadda location ɗin gurin yake a halin yanzu. So a nan Grace Mob Shopping Mall, yawa, na Valley Estate, na Valley Estate. Yawa, so kun gani, yawa, so G Fresh Alamin Kano State Material. Kun ga motar da aka ɗauki amarya? Kun ga motar da aka ɗauki amarya? Kun ga motar? Kun ga motar da aka ɗauki amarya ko? To ku zo nan gurin ku service. An hayya hayya sun fara taruwa kenan kai. Can you see the name? So nan ne. Yawwa.
Kun ga an ma rufe wa amarya kansa ko?
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Nafisa Ishaq ba tara gargaji Sadiya Haruna saboda kama Alfa Charles Borno da ta yi. A halin yanzu dai Nafisa Ishaq ta shiga rikicin kama Sadiya Haruna da kuma Alfa, wannan rikicin nasu ne wanda Sadiya Haruna ta kusa aka kwamashi Alfa har caji ofis. Lalle wannan rikici dai ya samo asali ne tun bayan da aka fara yin sa a masana'antar TikTok, inda Alfa Charles Borno ta yi kirarin cewa Sadiya Haruna lalle 'yar maɗigo ce, wanda haka ne fa ya ɓata Sadiya Haruna rai, ta ce to ita kuma za ta gwada mata dalilin da yasa take neman kuɗi. To wannan dalilin da yasa dai Sadiya Haruna ke neman kuɗi ba da komai ba ne sai don ran da aka taɓo ta ta yi wa mutum rashin mutunci, wanda haka ne saka ta je ta samu 'yan sanda ta shigar da ƙara har aka je aka kwamushe Alfa aka kai ta caji ofis. To sai dai kuma daga nan Sadiya Haruna kuma ta yi bidiyo ta sa aka wallafa a shafukan sada zumunta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Da ban so na yi magana ba, amma zan yi magana. Eh, dan TikTok ya so gulma kenan. Ce da ban so in ce komai ba, amma zan ce komai. To ni ma da ban so ne magana ba, amma zan dan tofa albarkacin baki na kaɗan akan wannan abu da ya faru na bayan Allah nan guda biyu da suke case a police station. Dan Allah dan Annabi abu adalci yauwa, saboda idan ya zama ɓangare biyu ne aka yi sa'insa, kin faɗa min, bi ma'ana ni ma na faɗa miki, to ko police station aka jefa, in dai an haɗu da alƙali mai adalci, zama yake ya sasanta ku. Wance ba ke ba wanci, a yi rubutu, ba ni ba ke, ki harkar gaban ki, babu habaici, babu wani kace kace, kowa ya neman arzikinsa. Amma a kama ɗaya a kulle, in dai kin gayan na gaya miki, in aka ce an kama ɗaya, to hukumar ɗaya ce ta fita ɗaya ƙarfi yauwa. Amma in dai ke ma kina da gata da yanci, wallahi in dai ta gaya miki kin gaya mata, ba za a kulle ɗaya daga ciki ba. Kamar yadda na faɗa, sasanci ake da a kora ku. Nan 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 muka ɗebi bala'i bara bara yanzu ne ko bara waccar, na rantse da Allah da Annabi, wallahi wallahi duk inda muka je aka yi zube ban ƙwaryata, saboda ita ta kai ƙara. Da ta kai ni ƙara, aka zo aka kira ni, kafin in je za ta kwarkwaza komai, alƙali ya dinga rimi yana tsallakewa yana direwa, ai bari a kawo ni kulle ni za a. Idan ta zo ta zayyana, sai a ce, "Nafisa, kin ji abin da wance take tuhuma ki da shi, kin ci mata mutunci." Sai in ce, "I, haka ne. Me dalilin ki kika ci mata mutunci?" Sai in ce, "Ranka ya daɗe, ni ma ta mun." A'a, sai kaga alƙali ya ce, "Kaman ya ta yi miki?" Ta ce ba ta yi miki. Na ce, "Wallahi ranka ya daɗe, ita ta fara min na rama." Sai a ce, "Ina evidence?" Sai in walwalo a wayata in nuna, a nuno ta tana tsalle tana diri tana faɗi albarkacin bakinta. A ya kaji alƙali ya ce, "A to mu za ku mai ɗan iska su fa dama yan TikTok ɗin nan yan hau ne a nan, kun mai da mu yan ɓata lokaci. Ke da kin san kin mata ta yi miki, kuma za ki zo ki ce a kul, to me kike so a yi mata?" Sai ga alƙali ya juya yana mata bala'i. Haka fa aka dinga mana sai da muka je police station uku. Ina gaya muku, ina yawo da evidence ina, sai ta ebi mota sun kai mutum 10 ko 7 a ciki. Ga maragata za a kulle, ita burinta kawai a sannan a sani a bayan cell. Dan akwai wani saurayinta mai gumin hammata, wani jibgege nan mai kama da mai zance, ya ci alwashi ya ce, "Wallahi wallahi sai na yi bursin, sai na yi prison." Ina gaya muku, duk inda aka je in na balolo evidence ɗina, sai a ce ku tafi ku ba mu guri. A'a, sai an kashe magana, an ce za a yi mana sulhu, sai ta daina zuwa nan. Sai kawai ina kwance sai dai na ji an bubbuga gida, an kuma cewa wai an kuma kai ni ƙara. Sai da aka yi haka uku, last wanda muka yi shine na Bompai. Amma wallahi police station nake sai da muka je uku. Duk inda muka je in aka ce me ya haɗa ku, in ta walwala sharrinta na fito da nawa da ta yi min, sai ku ji an ce duk ku tashi ku ba mu guri, mu za ku mai ɗan iska. Haka ake shari'a, amma ba wai mutum ya zo kin mun na miki kuma a ɗaura ɗaya. Gaskiya ƙungiyar mafaɗata ta yi Allah wadai da wannan hukunci. Magana ta gaskiya, a ba adalci. In dai kin mun na miki ne, to a haɗa a yi sulhu, a daina wannan jefa-jefan bakar magana. Haka ake yi, magana ta wuce. Amma ni izina ne gani, ina gaya muku, ina da evidence. Kin mun na miki, ba a kulla ɗaya daga ciki. Wallahi na ƙarshe da muka yi a Bompai, baiwa Allah nan ta turo har gida aka kwamushe ni, aka je aka yadda ni na fa awa ina jiran su can, sai ga su mota biyu kusan su 12. Ni raina ni kaɗai na ce yar uwa da ce kar ki leƙa, kar wanda ya bi ni.
Wallahi wallahi da aka bi diddigi, alkali ya bi wannan diddigi, na rantse da Allah a police station na baro su. Ban je da komai ba, ban biya ko sisi ba. Wannan bidiyo da na mata na fiffike, ta riga ni zuwa ta sanar, aka zo aka bi diddigin labari, ni ma na nuna abin da ta min. Wallahi wallahi a gun na baro su kunjina. In dai ta ga bidiyon nan ta sani ni ta kai aka zo aka kama ni har gida, amma wallahi da kafata ƙarshe ma baro su ne a police station. Na zo na dafa ruwa ne wanka, na haɗa tea na sha. An zo ana ta farfaganda a TikTok an kulle Nafisa. Na zo na saki bidiyo na ce gana gida, gana gida. Na ce waye ce an kulle ni? Na dinga rashin mutunci. Mutane suka lalle page na suka ga na post. To haka ake yi. In dai kin zage ni na zage ki, ba a tsananta hukunci. Yin sa ake dan saffa saffa a jakunni. Magana ta gaskiya, eh, ni ma ban so in ce wani abu ba, amma na ce wani abu. Dan Allah a yi haƙuri yau a ba adalci, kin mun na miki, ba a tsananta hukunci. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya shirye mu.